Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu, kai tsaye kuna tare da Bihsan TV, inda za ta tattauna tare da Profesa Kabir Umar Jabaka, kuma shugaban Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara. Idan ba ku mance ba, mun yi hirace-hirace kala-kala kuma akan ci gaban wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Kuma yau cikin iyawar Allah za mu tattauna tare da shi akan irin abubuwan da aka samu. Ko da ma dukkan tafiya ba wai ana magana akan abu guda kullum ba, ana magana ne akan ci gaba, menene at target ɗin abun da ake so a cimmawa. To amma dai waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To kafin mu shiga a cikin shirin, insha Allahu masu kallon mu, za mu ɗauki lokaci muna wannan tattaunawa ba don komai ba don faɗakarwa da ilmantarwa, saboda waɗanda abubuwan suka shige masu kai da kuma waɗanda ba su san irin abubuwan da ake wakana ba a wannan hukuma na ci gaba. Kuma insha Allahu za ku kasance tare da mu tsawon wannan lokaci. To sunana Yusuf Hashimu Sani, kuma ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da Profesa. Ranka ya daɗe, a kwanakin baya ko kuma a tarihin wannan hukuma, wanda ba a taɓa samun irin a ce wai duk wata ana samar da irin ci gaba ba, kamar misali a zaƙulo marasa ƙarfi, gajiyayyu, marasa lafiya. Shin menene sirrin a wayancan shekarun duk ba a gudanar da wayannan abubuwan ba?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah bisa ga ainihin wato dukkan ni'imomin shi, muna kuma roƙon katarin shi ga dukkan al'amuranmu. A sha'ani na rayuwa, bambancin ainihin wato ɗan adam da mashin shine zancewa ya yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, ya dibi ainihin yanayi, ya zancewa ya iya ya canza ya yi daidai da yanayi. Wannan kuma shi ake ce ma har wa yau wayewa. Mutum ya zan yana kwatanta yanayin da ake ciki ko yanayin da ya sami kanshi ya yi daidai da yanayin. Kamar yadda ka ce, ainihin an samu wato ci gaba ko wasu sauye-sauye, mun yi la'akari da ainihin wato irin yanayin da muka sami kanmu a cikin wannan hukuma. A wannan gwamnati ta mai daraja a Honorable Dr. Bello Matawalle, babban abin da ya sa gaba shine yadda za a samu zaman lafiya kuma mutane su samu ainihin ingantattar rayuwa a wannan jiha tamu ta Zamfara. Wanda in ka duba waɗannan suna wato ɗinke da juna. Domin samun zaman lafiya, to ba a samun zaman lafiya mai ɗorewa sai mutane suna da harkar yi. To ko da mai daraja gwamna ya anshi wannan jiha, ya anshe ta a cikin ƙalubale mai girma. Mutane ana cikin tsanani, tsanani na talauci, tsanani na wahala, tsanani na rashin tsaro da dai sauransu. To don haka duk wanda ainihin ya shigo zai ba da gudunmawa a wannan gwamnati, to ba abun da ainihin wato zai yi wanda mutane za a ga tasirin abin da ya zo da shi kamar yin abubuwa waɗanda suka shahi rayukan mutane, ko musamman ayyukan jinƙai. Wannan hukuma tamu dama kuma an gina ta bisa ga waɗannan abubuwa. To bisa ga irin yanayin da muka samu kanmu, a mai daraja gwamna ya amince muna da ainihin mu ɗauko tsari na wata-wata na ba da tallafi ga mutane. Na san wannan yana daga cikin wato sauye-sauyen da ake magana waɗanda ake ambatar ci gaba ne. Mun fara da mutum 100 zuwa 200, muka kai 300, yanzu kuma gashi mun haɗa da koyar da ainihin wato sana'o'i ga mutane. Mun fara da mace 100 ga halin yanzu waɗanda ake koya ma sana'a kamar kashi uku ga halin yanzu. A halin yanzu ma suna nan a wurin da ake horar da su ɗin. Ana koyar da su a kamar irin sabulan wanke mota, sabulun wanke kai, sabulun misali ainihin abun nan, turaruwa misali na ɗaki, turaren mota, matara kama da su, wato abin da ake kira dai cosmetics. Akwai waɗanda ya za ana horar da su ta wannan ɓangare.
Kuma idan ka zo ka ga abun, za ka ga abun gwanin ban sha'awa. Akwai waɗanda ya zan ana koya musu nau'i na zannuwan gado irin na alfarma da ƙanana da matsakaita da manya. Akwai waɗanda ya zan ana koya musu jikkuna irin na mata, wanda duka insha Allahu ta'ala nan da kwana 2 idan suka ƙare wannan ainihin wato horarwa da ake musu, to za a ga sakamakon wannan. Sannan bisa ga wannan tsari, duk wanda ya zan cewa ta shiga wannan aka koyar da ita a wannan hukuma, ita ta ɗauki nauyi da izinin mai girma gwamna na wannan ainihin horaswa. Sannan kuma ita ce ya zan cewa ta sayi kayayyakin da ake koyar da su, waɗanda da su ake amfani. Sannan kuma da ƙarshe za a ba su tallafin kayan da za su yi amfani da su domin su ci gaba da yin wannan sana'a ɗin. Sannan dukkanin waɗannan mata da aka ɗauko, an aje su wuri guda don su samu natsuwa. Nan suke ainihin kwana, ana ba su abinci safe da rana da maraice. Kuma idan aka ƙare, za a haɗa da waɗannan kayayyaki da kuma ɗan canjin da za su riƙa su isa gida, insha Allahu ta'ala za a haɗa musu. Wannan muna fata in Allah ya so, shi ma mai girma gwamna shi zai ainihin wato ƙaddamar da ba da takardar shaida ga waɗanda suka halarci wannan. Sannan akwai abubuwa da dama idan aka ambata, misali ci gaban da aka samu a wannan lokacin. Misali, in kuka diba kusan abubuwan wannan hukuma yanzu sun koma a misali ga su ga hili, domin duk abin da muke muna sanya shi a shahinmu na yanar gizo, wanda dukkan mai son ya diba to yana iya duba ya ga abubuwan da muke baki ɗai. Duk waɗanda aka ce an baiwa tallafi ko duk waɗanda aka ce an horar da su, to duka wannan mutum zai iya diba ga shahinmu na yanar gizo, zai ga cikakkin ainihin wato bayanai da sunaye na waɗannan mutane da hotunansu gaba ɗaya. To ala kulli halin dai, abin da mu muke farin ciki shine ainihin wato samo da wani abu na ci gaba wanda zai amfani jama'a, kamar yadda ainihin mai girma gwamna ainihin wato yake fata, domin da wannan ne za a raba mutane da mugun tunani da fisga ta shaiɗan. Wato ainihin Bature yana cewa "An idle mind is a devil workshop." Ma'ana duk zuciyar da ta kasance cewa tana akan zaman banza, mutum bai san abin da zai yi ba, to shi ko nan wato shaiɗan ya samu wurin da zai ainihin wato sarrafa abubuwa, ya haddasa, ya ƙera duk abin da yake so na ɓanna a cikin irin wannan zuciya, kuma ta tafi akan haka nan. To sa fahimta haka, shi yasa ainihin wato mai daraja gwamna ya zan yake ta ƙarfafa a horar da mutane su samu sana'a yi su iya, sannan kuma a sauƙaƙa mutane ta hanyoyi daban-daban, ma'ana su samu sauƙi na al'amuran rayuwa. To kusan a taƙaice wannan shine abin da ya kasance cewa mafi yawa a halin yanzu mutane suke lura da shi na abin da ya shafi sauye-sauyen da ke gudana a wannan lokaci. Akwai waɗanda muka ambata cewa suna tafe suma, waɗanda in Allah ya so suma za a cin masu a hankali. Muna ƙara wannan, akwai horar da samari shi ma maza, wanda shi ma yanzu lokaci ya yi wanda in Allah ya so za mu shige wannan. Muna yaye waɗannan mata 100, to za mu ɗauki kuma samari 100 su ma, waɗanda su ma za a horar da su wata sana'a ta hannu. Kuma insha Allahu ta'ala wannan al'amari za mu ci gaba da shi, za mu tabbatar da cewa ainihin wato maza da mata matasanmu ba su zauna zaman banza ba, ma'ana an aza su ga abin da Allah ya so, za su samu abin da suke gudanarwa na rayuwa wanda za su iya dogaro gare shi ba tare da sun faɗa ga wasu fitintinu ba. To wannan shine abin da wannan hukuma tamu take yi a wannan lokaci.
To, masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu, kai tsaye kuna tare da Behsan TV, inda take tattaunawa tare da Profesa Kabir Umar Jabuka, kuma shugaban zakka da waƙafi na jihar Zamfara. Kuma ya muna dogon bayani game da irin ci gaban da aka samu tun daga koyar da sana'o'i, tallafi da ake yi. A kwanakin baya mun ji kan magana cewa kun samu, ko kuma mai girma gwamna ya ba ku damar za ku gina ko irin plazoji da irin dai wasu wurare wanda su ma hukumar zakka za ta zanki samun wani kuɗin shiga wanda za a zanki samu kuma ana gudanar da wasu ayyuka. Shin ina wannan aikin ya kwana?
Haka ne, gaskiya ne, mun nemi izini na mai daraja gwamna akan ainihin wato faɗaɗawa ga harka ta kasuwanci a wannan jiha tamu ta Zamfara, na cewa kamar yadda wannan hukuma tamu takan yi a wato plaza, shaguna misali na kasuwa, tana na kasuwanci, tana ba da haya da ɗakunan kwana. To mun nemi mai daraja gwamna ya amince muna da gina wato wata plaza ɗin a garin Maradun, kuma ya ba mu damar yin haka. A insha Allahu ta'ala wannan aiki na plaza kusan in ce an fara shi, domin a yanzu haka a garin Maradun to kusan ma'aikatanmu a yau sun soma ayyuka na clearing site, gyara wurin da za a ɗora waɗannan ainihin wato gine-gine na shaguna ɗin na kasuwanci domin bunƙasa kasuwanci, har da ainihin wato a gidajen saukar da baƙi na alhorma waɗanda su ma za a gina tare da ainihin wato waɗannan shagunan a cikin muhalli guda, insha Allahu ta'ala a garin Maradun. Wannan aiki an fara shi, kuma in Allah ya so za mu ci gaba in Allah ya so har ya zuwa kammala wannan aiki. A cikin wannan aikin ne, ganin cewa misali gurin mu koyaushe samun ma matasa aikin yi, muka ga cewa mu yi amfani da wannan dama kuma mu ainihin halartar da wasu matasa a nan ainihin wato inda za mu wannan aiki, mu koya masu wata sana'a ɗin. To wannan a ma'ana abin da ya shafi ainihin molding na blocks, a bulo-bulo waɗanda ake gina irin da waɗanda za a yi misali da na'ura ta zamani wadda ya zancewa mai saurin mulmula bulo ɗin, da kuma ainihin robobi na kwaɓawa da ainihin zuba interlock daban-daban, waɗanda yan Allah su za mu koyar da matasanmu waɗannan ayyuka, kuma da sauran ayyukan da za a kai gare su. To insha Allah kowace gaba aka kai, to za mu ɗauki wasu matasa mu horar da su kuma mu ba su tallafi daga ƙarshe domin su ci gaba da irin wannan sana'a. Sannan kamar yadda aka sani, wani abu mu muna yi muna ɗaukowa daga faɗin jiha ne. To insha Allah wannan haka zai gudana. To kuma akwai wani aikin na biyu wanda mai daraja gwamna amince muna da mu yi shi ma a wato headquarter mu ta hukumar zakka da waƙafi, wanda insha Allah ta'ala shi ma za mu yi amfani da wannan dama mu koyar da matasanmu har yau wasu sana'o'i dangane da waɗannan ayyuka. Wanda insha Allah ta'ala duka dai kamar yadda aka san tsarin namu, za mu ɗauki nauyin horar da su, a horar da su, sannan kuma mu ɗauki tallafin kayan aiki mu ba su, sannan kuma mu yi masu ƙungiya, mu yi masu cooperative, wanda insha Allah ta'ala waɗanda suka riƙa suka ci gaba da ainihin wato wannan sana'a, to kuma yan Allah ya so za mu ci gaba da neman masu a tallafi, hanyoyi na ƙarfafa su, waɗanda ya Allah ya so duk wanda aka koya ma sana'an nan, to abinda muka guri, namiji ne ko mace, to nan da wata 3 ya zan cewa ƙarƙashin shi akwai mutum biyar waɗanda ya zan shi kuma ainihin zai horar da su suna aiki ƙarƙashin shi. Idan misali ainihin suka kai ƙila 10, 20, kaga ma'ana abun ya ƙaru kenan. To kuma daga nan har wa yau za mu ci gaba da amfani da dama haɗa su da muka yi, muka yi masu ƙungiya, muka yi masu cooperative, to za mu duba kuma mu ga hanyoyin da za mu ci gaba da ƙarfafa su. Domin wanda ya ka koya ma sana'a yana shi ɗai, yana da ɗan jari cikin cokali, ya ci gaba yana ɗan aji wani abu, har ya zan cewa ƙarƙashin shi akwai mutum 20. To kuma sai ka diba ka ga yadda shi ko za a ƙarfafa shi, wanda ya Allah ya so daga nan mutane ɗaiɗaitun fatanmu nan da shekara 1 ko shekara 2 misali, to ya zama waɗansu su sun zama kamfuna, sun zama da yadda Allah. To abinda muke guri kenan, wanda in kuka diba ya yi daidai da manufan mai daraja gwamna ta samun ma mutane ayyukan yi waɗanda za su riƙa dogaro ga kawunansu insha Allahu ta'ala. Fatanmu ya kasance cewa wannan jiha tamu ta Zamfara da yadda Allah ba da daɗewa ba sai an nemi matashi ko kuma ainihin wato matashiya akan waɗansu abubuwa misali na sharholiya ya ga bai iya ɓata lokacin shi don yana da abun yi. To wannan shine gurinmu.
Kuma insha Allahu za a cimma wannan da yadda Allah Maɗaukaki.
To, ranka ya daɗe, masu sauraron mu suna son su san cewa idan mutum yana son ya shiga irin wanga shiri na ba da tallafi da ake yi na wata-wata, duk da yake an san cewa masarautu ne ake zuwa da sauransu, to amma muna son kai mana ƙarin bayani, in mutum na son ya shiga cikin wanga shirin, ta ina zai bi har a shiga ya zamo yana cikin waɗanda shi ma zai ƙaru da wannan hukuma kuma zai ci gaba da gudanar.
To wannan yana buƙatar tsari mai inganci, domin idan ka duba ana hasashen cewa mutanen jihar Zamfara sun haura miliyan 3. To kuma muna ta a hankali kamar yadda yake ga sunna ta Ubangiji. At-ta'anni minallahi wal ajalatu minash shaitan. Sannu sannu daga Allah yake, ita ko gauga daga shaitan take. Don haka sai zan cewa cikin miliyan 3 ɗin ga sai muna ɗiban misali 300 a ba su tallafi a horar da su sana'a. To sai in ka duba abin da ya zan misali mutum miliyan kusan 2 da wani abu daga cikin kila miliyan 3, in ma a ce waɗanda ba su da buƙata sun kai miliyan 1, wanda yana da wuya su kai miliyan 1 waɗanda ba su da buƙata. To fiye da miliyan 2 dai suna da buƙata. To kaga 300, ƙwaya 300, kaga sai an sa hikima. To don haka muka ga cewa abin da a mafi sauƙi gare mu, mu haɗa da iyayenmu sarakuna waɗanda suke jagorori ne, sun saba da hidimar jama'a, mutane ne masu adalci, masu ƙaunar jama'a su, masu tausayin su. To sai zan sai muka haɗo da uwayenmu sarakuna, muka ba su dama na cewa su riƙa tsokano muna, suna turo muna waɗanda ya zamo cewa ake ɗoka domin ainihin wato wannan tallafi da kuma horaswa. To amma dai a hankali kun ga kaga kamar ga bayanin da ya gabata, ma'ana mutum 100 misali, to fatanmu nan da wata 2 wata 3 ƙila sun zama ainihin 1000. To idan ya zan haka, nan ne za ka ga ainihin wato abun nan da nan zai game miliyoyin. Waɗansu da za mu horas, to ba sai mun ɗauko wasu wasu za su horar da wasu. To haka abun zai ci gaba, ma'ana kamar abu ne mai naso, kamar takarda ce ka zuba mata man gyaɗa, kahin a ankara misali man nan ya game takarda ɗin. To wannan shine tsarin. Muna fata koda zai kai misali a ce mun horar da mutum 100,000, to ya kasance cewa wannan lokaci to kusan in ce an game jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allahu ta'ala. So don haka kusan hanyar kaga kashi biyu ce nan, wannan da na gaya maka da kuma hanyar waɗanda mun ka horas. To na kusa gare su, su ko sai su tatsa gare su. Sannan mu waɗanda duk mun ka horas ba mun sake su ba ne, a'a, za mu ci gaba da hulɗa da su. Wanda waɗannan da sun ka ɗauko suna horar da su, to mu mun ɗauki kamar mu ne ka horar da su. Don haka tare za mu neman masu ainihin wato gudunmuwa, su samu tallafi, su iya ainihin wato faɗaɗa sana'ar nan tasu, su riƙa mutanen da suke tafe tare da su, har ya kasance cewa sana'ar tasu ta bunƙasa. Insha Allahu ta'ala fatanmu a wannan jiha tamu ba da daɗewa ba ya kasance cewa ana zuwa daga sassanin ƙasar nan da yana makwabtan ƙasarmu ta Najeriya domin ɗauka abubuwan da ake yi a nan cikin jihar Zamfara da yadda Allah Maɗaukaki, insha Allahu ta'ala. To wannan shine in ce kamar wato gurinmu dangane da wannan ainihin abubuwa da muke gabatarwa. Shi kuma tallafi shi ko abu ne wanda za mu ci gaba da shi, domin akwai wanda bai da lahiyar da za ka koya mashi ma sana'at. To don haka shi abin da kawai za ka iya mashi shine ka ba shi tallafi, yana ɗan samun sauƙin rayuwa. To amma dai tare da haka shi ma in ya kasance ka horar da ɗan shi ko ka horar da ƙanin shi ko matar shi suka iya sana'a, to shi ma kaga ka ɗauke mashi ainihin wani nauyi. To yan Allah ya so dai fatanmu wannan abu ya zan alherin shi ya game wannan jiha tamu ta Zamfara baki ɗaya, insha Allah ta'ala.
To ranka ya daɗe, game da plaza da ka yi magana na mun gansu akwai Gusau, akwai irin Mafaran, already an riga an yi. Kuma muna ganin wasu plazoji kamar ƙila maybe ba su aiki. Shin wani irin tanadi kuka yi na irin waɗannan plazojin, ƙila maybe a ba da su renting ko kuma a yi wani abu? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Shin ƙaramar hukumar mulkin Maradun kawai za a yi ko dai za a ƙara bayan an gama nan kuma a je wata? Muna son kamar masu bayanin mu saboda wani yana tambaya a halin yanzu.
Gaskiya ne. To mu dai plazas zakka da waƙafi babu wadda ba ta aiki, duka suna aiki. Sannan kamar yadda muka ce, al'amarinmu na koyaushe ci gaba ne. Abin da muka hange a plazas ɗin da za mu yi nan gaba, to ya zan cewa duk da tsarin su ya zan ya bambanta, ba mu zan cewa abu guda muka kallo kullum ba. Ya zan tsarin su misali ya fi inganta, ya fi ƙayatarwa bisa ga wanda aka fito. Sannan a banda wannan, ai kusan in ce shi misali ci gaba abu ne wanda ya zan ba a ƙare shi ɗaya rana. To don haka abin da ake buƙata shine a ga cewa ka ƙara gaba, shi a ci gaba. To fara da ganin cewa yanzu za mu yi plaza ta Maradun ba yana nuna cewa Maradun kawai za a tsaya ba. A halin yanzu misali, daga cikin abin da muke nema insha Allah ta'ala a shekara mai zuwa, duk asibitotanmu da ke a Emirates, to yan Allah ya so duka za mu yi musu ɗakin haihuwa. Kaga ci gaba ne wanda misali zai game duk jihar, saboda mai asibitota ne waɗanda ya zanna masu ɗan ƙarfi waɗanda ba su da zarafi, to suna zuwa wurin nan suna awon ciki mata. To sannan wata misali in haihuwar ta kama, in ba irin nan za ta haihu ba, zai zan kila babu ko sisi wanda za a iya ansar ta asibiti. Asibiti misali irin wannan conventional asibiti tamu ko ta kuɗi. To don haka muke gurin ya kasance cewa dukkan asibitocin nan na mun saman masu da ɗakunan haihuwa, saboda ya zan cewa mace ko babu ko sisi haihuwa ta kama, insha Allah ta'ala za a karɓi jegonta a waɗannan wato asibitoci namu. Akwai har yau shiri da a gare mu na wanda muna gurin an Allah ya nufa za mu samar da a training center inda za mu riƙa training na waɗannan mutane da muke koya masana'o'i daban-daban. Domin yanzu kusan muna wannan training ne da haɗin kan mai girma ɗan madamin Maradun, wato shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗai, wanda ya zan cewa muna amfani da center su bisa ga ainihin wato tashi gudunmuwa ga ƙarfafa manufan mai daraja gwamna. To muna amfani da wurin su ne. To amma muna fatan in Allah ya so za mu samar da center tamu wadda domin ko da UBE suna da nasu function, don sun yi tasu center don training ɗin malamai. To kai zan wani lokaci suna da malaman da suka son horawa, mu ko muna da, tunda so muka yi mu ci gaba. To ashe abin da ya fi alkhairi shine zan cewa muna da tamu center. In muna da center mu ma za mu aje kayan aikin mu, za su zan dindindin nan wurin suke. To in Allah ya so, daga cikin hayyau burin mu za mu samar da asibitin ƙwararre ta marayu da masu ɗan ƙarfi a wannan jiha, wadda in Allah ya so idan abu ya sha ƙarfin waɗannan ƙananan asibitoci namu, to muna fatar za a nuho wannan asibitin ta ƙwararre. Ma'ana ko abu ya sha ƙarfinsu, to wanda ba ya da akwai har yau inda zai isa ƙwararre ne kuma a duba shi ko ba ya da ko sisi, insha Allah ta'ala. To wannan in ka duba kenan, ma'ana ba ci gaba ne wanda ya san cewa ana lissahin shi wuri guda ba, amma dai shi ga harka ta hankali, to ko yaushe ga al'amari ko wani akwai inda za ka fara sannan ka ci gaba. To don haka ko yaushe za ka dibi ina za ka fara. To ya zan cewa mu a wannan lokaci aiki na plaza to mun kama za mu fara a ainihin wato ƙaramar hukumar Maradun, a garin Maradun. Kuma insha Allah ta'ala muna fata wani lokaci za a same mu a Zurmi, wani lokaci za a same mu a Gumi, wani lokaci za a same mu a Anka, insha Allah ta'ala har mu game wannan jiha tamu. Ko ina muna son 'yan kasuwar wato da ke yankin mu su ƙara ƙarfi, su ƙara bunƙasa, insha Allah ta'ala.
To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, idan yanzu ka kamo wannan tasha kai tsaye, muna tattaunawa tare da Profesa Kabir Umar Jabaka, kuma shugaban zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. Kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana bayani game da harkar ci gaban wannan ma'aikata da kuma irin sauye-sauye da kuma abubuwan da aka samu tun daga farkon hau wannan kujera har zuwa yanzu. Kuma cikin iyawa Allah, ni mai gabatarwa a halin yanzu Yusuf Hashim, Ni ne zan ci gaba da gabatarwa tare da Profesa. Ranka ya daɗe, dukkan waɗanga ayyukan da ake gudanarwa a halin yanzu, mutane suna mamakin cewa ana yin ayyuka a tallafa ma waɗanga, a yi plaza, a yi mi, a yi mi, tallafin azumi ya zo. To ina ake samun waɗannan kuɗaɗe har ake yin waɗannan abubuwa, miliyoyin kuɗi wanda dan a amfanar da al'umma? Daga ina waɗannan kuɗaɗe suke fitowa?
To, alhamdulillahi, a waɗannan kuɗaɗe, tsarin da muka sama na yadda wannan hukuma take samun kuɗi shine har yanzu muke a kan shi. Ma'ana, tsarin da ya kasance cewa gwamnati ta sanya, wanda ya zamo cewa wannan hukuma akwai abin da ya kasance cewa na daga kwangiloli, wani kaso da gwamnati ta ware domin ƙarfafa wannan hukuma, daga kowace kwangila ainihin da aka aiwata a jihar Zamfara cewa za a bata kashi 2 bisa ɗari. Sannan akwai kuɗaɗe na zakka waɗanda bayan Allah ainihin wato 'yan uwa waɗanda musulmi suka ga su ba da haƙƙin Allah to suke badawa, da kuma masu ba da ainihin wato waƙafi. To waɗannan su ne suka haɗa abun da ake badawa wanda muke waɗannan ayyuka da su. Sannan wajibi ne a cikin wannan mu ƙara godiya ga mai daraja gwamna bisa ga haɗin kan da ya bamu, domin akwai cibiyoyin da inda aka fito tare da akwai doka, to ba mu samun kuɗaɗe mu suna fitowa ainihin daga waɗannan cibiyoyi. Amma a halin yanzu da kulawan mai daraja gwamna, waɗannan wurare ainihin wato suna ba mu haɗin kai, suna ba da haƙƙin da ya zan yara ta a kansu. A bisa ga wannan tambaya da kai kuma, zan so in yi wata falkarwa mai girma. Shine hukumar zakka da waƙafi, abin da muke guri ta kasance cewa tana mai dogaro a kan kanta, ta tsaya a kan ƙafafunta. A ƙasashen da muke gani misali suna rayuwa kowa kamar misali ba wanda a cikin matsananciyar rayuwa, ma'ana abinci ba lalura ba ne ga kowa, a sutura mai sauƙi. To duka waɗannan in ka bincika za a ga cewa in Allah ya so to suna da tsari wanda suka bada a irin wannan haƙƙi da Allah ya ɗora ma masu arziki ga dukiyoyinsu, shine abin da ya shafi zakka. Ƙasashenmu na musulmi waɗanda ya zan suna ba da wannan, suna ba da shi da sunan zakka ɗin. To in ina tabbata maka, idan masu arzikinmu suka gane matsayin zakka, suka ɗora fidda zakka, to da yadda Allah Maɗaukaki zai kasance cewa yana da wuya kaga wani cikin mawuyacin hali a cikin wato wannan jiha tamu. Bari in baka misali. Yanzu misali, abinda Allah ya ɗora ma kowane mai arziki ga abinda ya zan ya kai nisabi na dukiyar shi shine 1 bisa 40 na dukiyar shi. To mutum nawa ya kasance cewa yana da ainihin wato billions masu yawa da trillions masu yawa a jihar Zamfara? Kaga misali, in an ce a 1 bisa 40 ga kowace na misali ainihin wato miliyan 40 kenan, ana tsammanin mutum ya bada miliyan 1. Kaga mai miliyan 100 nawa zai bada? Miliyan 2 da rabi. Ina wata an fahimta. To masu miliyan misali 100 nan ga jihar mu ba su ko lissahuwa. To in ka diba shi ko ainihin mai miliyan 1000 fa, kaga zai bada nawa? Wajen ainihin miliyan 25. Ina wata an fahimta. To akwai waɗanda ya zancewa suna da ɗaruruwan miliyan 1000, ma'ana biliyan. To kaga idan ka dibi abin da ake ansa na zakka ga hukuma, misali cibiyoyin da aka ansa zakka, za ka fahimci cewa mutane gaskiya ba su ba da zakka. Domin misali, ina ganin kila tun da aka wa wannan hukuma ba a taɓa samun zakkar biliyan ba, biliyan 1, wanda ya kamata yanzu a misali ana tara zakka ta billions, domin akwai masu trillions misali a cikin wannan jiha tamu. Sannan babban hatsarin da ke nan inda abun yake da tada hankali, wato damuwanmu, in ka dibi cikin akwai damuwa ga an tauye haƙƙin talaka, shi ma mai arzikin da bai ba da ita ba.
Abun a yi mashi kuka ne. Domin mi? Allah Maɗaukaki ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka wa hum bil akhirati hum kafirun. Cewa ba ne ya tabbata ga mushrikai waɗannan da ba su ba da zakka. Ranar lahira kafirai ne. Don haka wanda duk ya zan yana sallah bai ba da zakka, Allah bai karɓa sallar shi. Haka Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, Allah bai ansa sallar shi. Abu akwai ban hirgita, mutum sai ya mutu, da ya mutu sai asiri ya tonu, sai kasance duniya ta gano cewa ainihin maƙiyan Allah ne domin bai ba da zakka. Mutum misali ya mutu sai ka ji ya bar trillions, amma ba a taɓa samun ya ba da zakkar da ta kasance cewa ko garinsu tana wadata ba. Wanda mai trillion ya kamata a ce zakkar shi ta yi impact ga ainihin wato faɗin jihar shi gaba ɗaya. So kaga ashe wannan yana da haɗarin gaske. Don haka muna kira ga masu arziki su tabbatar da cewa za a bar duniya, kuma duk dukiyar da Allah ya baka, in dai baka yi amfani da ita kan nemi lahirarka ba, to ka yi fatar da Allah bai baka ita ba, ko in bai baka ba kada Allah ya baka ita, in dai misali za ta zama dukiyar ɓoyo ka mutu ka halaka. Domin in ka diba kwanukan da aka yi cikin kabari sun lullunka kwanukan da aka yi duniya. In ka diba yinin alƙiyama kawai ya lullunka rayuwar duniya so nawa. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. To ya mutum zai halakar da kanshi ainihin kan ainihin wato ɗan abun da bai ta hakara ya karya ba na rayuwa? Sannan karya mutum, ba wanda zakka ka tsiyata shi, ba wanda an ka taɓa samu cewa saboda hidda zakka dukiya ta ya durƙushe. To saboda haka wannan abu abu ne mai girman nauyi, duk da waɗansu suna ruɗin kansu akan cewa dukiyarsu ba ta da tsarki, don haka ba su ba da zakka. Wannan kuskure ne. Suna dibin kamar a'a, kuɗinsu na can amana ne. To idan ma ya kasance kuɗi na can amana ne, abin da wajibi ga kowane musulmi, inda ya yarda na can amana ne kuma har tsoron Allah ya kadibi ga can amana, sai ya mai da haƙƙin nan. Amma in bai mai da shi ba, to suna hannun shi, wajibi ne ba da zakka. Sannan haka masu ciyo bashi na bankuna da sauransu, to lokacin da dukiyar nan take hannunka ba dalilin ka ce ba ka zakka, wajibi ne ka ba da zakkata, matuƙar abin da a hannunka ya kai nisabin zakka. To waɗannan abubuwa muna faɗar su domin da yawan musulmi ba su rarrabe waɗannan abubuwa ba. Da yawa gaskiya ganewa ne ba a yi ba, mutane ba su sani ba ne. Domin ba mai muna dibin ba mai zaɓin halaka da gangan inda yana da hankali ya sa kan shiga halaka. To da yawa mutane ba su gane haka ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba 'yan uwa waɗanda Allah ya ba arziki amfani da abin da Allah ya ba su, su nemi lahira har su zan kamar masu arzikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, har ya zan talakawa na kishin su. Mutuna sadda sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka zuwa suna koke, suna haɗin zahaba ahlud duthur bil ujur, cewa masu dukiya sun tafi da lada. Don mi? Ga su suna sallah, ba a hisu sallah ba, ba a hisu azumi ba, kuma suna ta ɗiban dukiya, suna ainihin wato sadaka da wanjin dukiyarsu. To duk dukiyar da ya kasance cewa mutum misali bai yi irin wannan aiki da ita ba, to wannan dukiya hatsari ce. Dukiyar da mutum bai hidda zakarta ba ita ake ce makanzu, za a yi mutum azaba da ita gobe alkiyama. In dukiyar kuɗi ce, za a mai da ita wani irin mugun maciji, mugun kurmurci, wanda tun cikin kabarin mutum da shi za a haɗa shi da shi. Wani mugun maciji ne wanda ya zan mai jan ido, ainihin wato mai ainihin mugun sara. In kuma ta dabbobi ce hana haƙƙin Allah, za a ce mashi azaba har yau da irin dabbobin nan. In shanu ne su riƙa tuni ne misali suna murza shi. To haka dai ainihin wanda duk ya hana zakka, tun daga cikin kabarin shi zai fara haɗuwa da bala'in abun. Sannan kuma gaya daga ƙarshe babu tambaba, babu kokonto, babu wani tawili, Allah ya ce musu mushrikai, ya ce musu kafirai gobe alkiyama. Ya Allah ka ceci ƴan uwanmu waɗanda Allah ya ba dukiya, su ainihin ji tsoron Allah, su yi ƙarfin hali, su riƙa ba da haƙƙin Allah, haƙƙin talakawa, don ainihin dukiyarsu ta tsarkaka, su ma rayuwarsu ta tsarkaka. Muna roƙon Allah ya muna katari baki ɗaya.
Amin. Ce to idan mutum yana son ya ba da dukiya, kamar misali yanzu na mallaki irin kuɗin da nake son in bayar, kamar misali yanzu Cikin kashi 40 ai ka kashi guda mutum zai ba da. To yanzu ta yaya za a yi in isar da wannan abun a hukuma? Muna son a faɗa masu saurare wani irin mataki za ka yi haka je ka kai wannan kuɗin a hukuma.
To wannan yana da sauƙi matuƙa. Ita hukumar zakka da waƙafi tana gudanar da abu ne kan ilimi. Abun da aka sanya shine cewa duk abun da za ka ba da zakka shi sai ka kasa shi ainihin wato 100, sai ka hidda kashi 60, ka hidda kashi 40. Kashi 60 ɗin ga idan zakkarka misali ta kama 100,000, abin da za ka hitar zakka, to sai ka ɗauko 60,000 sai ka kawo su ga hukumar zakka da waƙafi. 40,000 kana da wasu ƙila maƙwabta ko wasu 'yan uwa, an baka dama sai ka kuma ainihin raba musu. To sannan yadda ake kawo abun nan, idan misali na kuɗi ne, ana iya akwai account number wadda ake sawa kai tsaye. Sannan in ta dabbobi ce kuma ana kawo wa su ma misali kai tsaye. In ta haci ce duka misali ana kawo wa kai tsaye a hukumar nan. Sannan akwai waɗanda ya zan cewa misali suna bayarwa waɗanga abubuwan da muka ambata duka suna bayarwa a masarautunsu ƙarƙashin wato sarakunansu. Sarakunan ma'ana emirs nasu, waɗanda su ne ainihin ke shugabanta kwamitin masarauta tare da ainihin wato chairman na ƙaramar hukuma, ya zan cewa a aiwatar da shi. Saboda ita hikima ta zakka wato ba an anshe maka ba ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma ainihin wakilan shi in sun ka tahi bayan sun karantar da mutane, wato su yadda su karɓi cewa ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah kuma Muhammadu manzon Allah ne, to za su sanar da su abin da Allah ya wajabta musu na ibada ta jiki, sannan su sanar da su abin da Allah ya wajabta musu na ibada ta dukiya, cewa za a karɓi wato zakkar dukiyarsu daga mawadatansu amma yadda ita ga talakawansu. Kaga ashe ba an she maku an kai yazzan cewa an ka kawo wani shugaba yazzan ya haye ba, a'a, abu ne wanda talakawanku na yankin ku nan su ne kuma za a mai da abun nan gare su. So kaga yankin ku misali zai inganta, za a samu ci gaba, kuma talakawa za su gano amfanin masu arziki. Za ka ga babu ƙiyayya da jin haushi da jin ƙyashi tsakanin masu arziki da talakawa. Sannan Allah zai sa musu albarka baki ɗai da su da talakawansu, ya sa musu fahimta da ƙaunar juna. To wannan in ka duba ita su ne hanyoyin da ya kasance cewa ake ba da ainihin zakka ɗin nan. Akwai ta haƙi, akwai abin da Allah ya sanya na haƙƙi. Idan wadda aka shayar da ruwan sama ce da wadda aka shayar da aloli, akwai tsarin yadda ake ba da zakkar dabbobi waɗanda ake ba da zakkarsu su kansu haci, akwai waɗanda suke da zakka, akwai waɗanda abincin da bai da zakka, da kuma ita zakkar kuɗi ɗin, da kuma duka bakin nisabinsu wanda sai ta kai nan sannan ainihin wato zakka ta wajaba akan ainihin wato mai ba da ita.
To masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye kuna tare da Bihsan TV, inda muke tattaunawa tare da Profesa Kabir Umar Jabaka, kuma shugaban hukumar zakka da waƙafi jihar Zamfara, wanda yake bayani akan irin ci gaba da kuma irin tsare-tsare da kuma irin abubuwan da suke gudana a halin yanzu da kuma wanda za su gudana a nan gaba in Allah ya yarda. Kuma gashi mun kwashe kusan sa'a ɗaya muna tattaunawa tare da shi, kusan awa ɗaya. Da ƙarshe ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara tsakanin talakawan masu ba da zakat da kuma su kuma talakawa? Saboda wani bi za ka ga idan mutum na fitar da zakka ko daga makwabta ne zai samun taimako. Wani irin kira dai za ka yi ga al'umma dai, wanda na san fitar da zakka ba ƙaramin amfani gare ba, saboda dukkan mai fitar da zakka yau za ka ga ko ga unguwa ko ga irin gari, za ka ga mutane za su fi ƙaunar shi, za fi soyayya, za ka ga akwai soyayya. Wani kira za ka yi a dunkule?
To babbar soyayya ita ce ta Allah, ka zama masoyan Allah.
Masha
In Allah ya soka shi ka sanar da mala'iku ne cewa na ƙaunaci wani, na so wani, ku so shi. Daga nan kuma zai umarce su su ainihin wato sanya wannan ga bayan Allah cewa wani Allah ya so shi, su ma su so shi. To don haka babban abin da ke gabanmu shine cewa ba a samun soyayya ta Allah sai da ba da waɗannan haƙoƙa. Babu abin da za ka kusanta Allah da shi, ka samu yarda Allah da shi kamar ba da farillan da Allah ya ɗora maka.
Sannan daɗa zo ga abubuwa na ƙari na nafilfili. Don haka babban abun kira, fatar da nake ma kuma masu arzikinmu, Allah ya taimake su su riƙa ba da waɗannan haƙoƙa na Allah don su yi rayuwa mai kyau kuma makomasu ta yi kyau. Domin akwai baƙin ciki ya kasance cewa sai mutum ya mutu, saboda da ya mutu kuma asiri ya tonu. Mutum yana faɗin cewa bai da abin zakka, to da ya mutu asiri ya tonu. Ko ba ku ce kahiri ba ne, kun san Allah ya kira shi kahiri. To kun ga ashe akwai hatsari. Domin me? Allah ya mabutulci, ba hin mutane ba Allah ya bashi dukiya ɗin nan. To don me zai kasance cewa ya ji bai iya ba da ita inda Allah ya ce? Ina wata an fahimta. Kamar abu ne yanzu kai ka ɗebo misali ko yanzu bari in kwatanta ma almajiri. Ka cimma almajiri suna zaune wuri guda masu bara, sai ka ɗauki ₦1,000 'yan 200 ka ba wani mutum guda, sai ka ce mashi ga su ainihin ba 'yan uwanka, ba wancan 200, ba wancan 200. Sai kana kallo ya rungume ya ce bai bayarwa. Shin don Allah in kana da damar hukunta shi ba ka hukunta shi?
Za ka hukunta shi sosai ku.
To Allah ko yana da damar hukunta kowa. Tun da misali in akwai yadda za ka kauce ma hukuncin Allah, don Allah kada ka mutu in yana yiwuwa. To komi an ranar abu. To don haka shawara ta farko ga masu arziki, a daure a ji tsoron Allah, kada mutum ya kunyatar da kanshi ga duniya da lahira. Gagawa kwance an san mutumin banza ne, an kai shi kabari an san ainihin mutumin banza ne. Da ainihin wato masu arzikinmu da duk waɗanda Allah ya ba dama, to a kiyaye a riƙa ba da haƙƙin Allah. Su kuma talakawa a daina zargi. Mutum ya riƙa sanya kwaɗai ne ga Allah, ya rataye zuciyar shi ga Allah, soke-soke ba ya yi. Allah bai ce ka dibi wani ba, har ka ɗauki cewa ainihin ya ƙema. An san kana da haƙƙi, don Allah ya ce abin da ya ce wa ati zal qurba haqqan wal miskina wa ibn sabil, ko zuwa dai ga yanan misali. To an san akwai haƙƙin, to amma wanda ya hana haƙƙinka to Allah yana gani ne. Don haka kai kakka ɓata lokacinka akan shi. Amma mai mashuwagabanni addu'a da masu arziki cewa kuma cewa Allah ya taimake su su riƙa ba da haƙƙin Allah, su riƙa ba da haƙƙin talakawa. Mu kuma mu yi ƙoƙari mu sauya rayuwarmu, saboda daga cikinmu ne aka hidda shugabanni ko yaushe da masu arziki. To mugunyar rayuwarmu ta baƙar rowa, to ita ka sa sanda waɗansu sun ka kai sun zama shugabanni ko sun zama ainihin masu arzikin, sai zan ba su iya ba da waɗannan haƙoƙa. To don haka mutum ya kula ya gani, ma'ana da ₦1,000 da Allah ya baka akwai wanda zai ji sauƙi da ₦1,000 ɗin nan. To ka fara koyar da rayuwarka tun kafin ka samu miliyoya. Ya zan kana iya aikin alkhairi da ₦1,000 da Allah ya baka. To sanda Allah ya baka miliyoya kuma sai ya zan kana iya yi. To amma in ba haka ba sai ya kasance cewa don ai akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, juhudul muqil, wato ƙoƙari na wanda adda ɗan kaɗan, ba ƙaramin abu ba ne. Ita ɗaya an gare ka ₦10 nan ka ɗauka ka ba wani don ya ji sauƙi. To kaga Allah yana gani. Kai gare ka ₦10 nan ta hi nauyi bisa ga wani da ya ba da miliyan 100 alhali yana da trillions. Don haka Allah yana mutunta goman nan da ka bayar. To amma kai ko ka fara da nan, kuma ka daina zargin bayi, kuma kai ta addu'a ga ainihin 'yan uwa su kasance mutanen kirki, su ba da haƙƙin Allah, su ba da haƙƙin bayi, kai ma ka kwatanta ka ba da wanda gwargwadon wanda kaka iya bayarwa. To wannan shine ainihin kirana ga ainihin wato waɗanda Allah ya ba arziki da jagorori, kuma shine kirana ga talakawa, sai kirana ga malamai. Akwai buƙatar gaskiya malamai da 'yan uwa almajirai waɗanda Allah ya ba sani ya zan cewa a tashi tsaye ga falkar da mutane su gane hatsuran waɗannan abubuwa. Domin ni a iyakar fahimta ta tsakani da Allah, iyakar ganewa ta, to da yawa da yawa ba su gane waɗannan abubuwan ba hakikaninsu. Domin suna ganin kamar in sun ɗan ƙyawace wani abu sun bayas kamar yayi. A hito a faɗa masu abun gafa kamar sallah yake, kamar azumi yake. Tsoron ya bar sallah to ya ji tsoron ya hana zakka.
Ina wata an fahimta. To ya san da haka. In yana ganin cewa yana kafirta da barin sallah, to ya san yana kafirta da hana zakka. Sannan kuma wanda duk ya hana zakka tun nan duniya asiri ne zai tonu, zai wulaƙanta. Ko dai ya mutu, to misali ya mutumin banza ce, ya ba ainihin dukiya an tabbatar da bai zakkata. Domin misali zarar an ce ka bar biliyan 1 ma, to mun san abin da an zakka biliyan 1, al'umma ta sani. Ka kasa ta 40. In kana biliyan 100, ka san ko nawa an zakka biliyan 100? Biliyan 2.5. Ina wata an fahimta. Sorry, na ce abun nan dai 1 over 40. So kaga biliyan 100 zakata biliyan 2.5.
Biyu da rabi.
To yanzu ka san iyakan mai biliyan 100 ɗaruruwa nan Zamfara? Ka san iyakan masu trillions? To sai mutum ya mutu bai taɓa hidda zakat da ta kai miliyan 1 ba. Duk zakkar shi misali ko ya ba su iyakar ta kila in ya yi miliyan 1 ko miliyan 2. Sannan sai a ce ya bar biliyan 100 ko 300. Kaga kai ka san kahiri ne ga abin da Ƙur'ani ya faɗi. To kuma kaga muna baƙin ciki domin waɗansu daga cikin waɗanda Allah ya ba abun nan ‘yan uwa ne, wasu yanne ne, wasu ƙanne ne, wasu uwaye ne, wasu abokai ne. Sannan muna kuka muna fatan Allah ya masu rahama. Sannan ga su sun rayu akan abin da Allah ya kira kafirci, ya kira su mushrikai. To don haka ina kira ga 'yan uwa malamanmu da ainihin almajirai 'yan uwanmu a tashi tsaye a yi tafalkar da mutane su gano hatsarin wato wannan ɗabi'a domin su kuɓutar da kansu daga ainihin wato wannan musiba ta baƙar rowa. Amfanin arziki shine ka yi amfani da shi nan duniya ya amfane ka, ka yi amfani da shi ka gina lahirarka. Duk arzikin da baka iya gina lahirarka da shi ba, to Allah ya raba ka da shi. Kada Allah ya ba mu arzikin da ba za mu yi amfani da shi mu nemi lahirarmu ba.
Amin.
Duk arzikin da ya kasance cewa za mu yi rowa mu halaka ya zama muna musiba, ya Allah kada ka haɗa mu da shi.
Amin.
Allah ka nisanta mu da shi. Waɗanda ka ba, ya Allah ka taimake su, ka sa su yi ƙarfin zuciyarsu, su riƙa ba da waɗannan haƙoƙa na Allah, haƙoƙa na bayi.
Amin. Amin. To masu kallon mu, lokaci ya muna halin shi, wanda kusan awa 1 kenan muka ɗauka muna tattaunawa tare da Profesa. Sai dai mu ce Allah shi biya, kuma wannan lacca ma za mu ce ya wuce karatu, kuma ni kaina na ƙaru sosai. Da fatan Allah ya ƙara ma lafiya kuma ya ƙara taimakon mu da taimakonsa. Masu kallon mu, a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Kasance tare da mu ranar Asabar insha Allahu, ranar da za a gabatar da wannan tallafi a hukumar zakka da waƙafi kai tsaye insha Allahu ƙarfe 10. Muna godiya.